Kamar yadda muka faɗi, wannan huɗuba tana magana ne akan nasihohin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa 'yan kasuwa. Muna masu farawa da cewa lallai aminci da mutane za su samu a abincinsu, su zama suna da garanti, ko abin shansu, ko bukatunsu na yau da gobe, tafiye-tafiyensu, man fetur, sabulu, kaza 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 da sauransu. Ƙadiyya ce wacce ta shafi al'umma gaba ɗaya, wadda kuma tana da alaƙa da abin da Bature ke cewa humanitarianism, wato lura da ko tausayin ɗan adam, tausaya wa ɗan adam. Shi yasa ake da humanitarian aid, gudumawa wanda za a yi wa ɗan adam. To mafi girman irin abin da ake buƙata na haƙƙin ɗan adam dangane da abin da ya shafi dukiya, dangane da abin da ya shafi tafiye-tafiye, dangane da abin da ya shafi mu'amala, dangane da abin da ya shafi harkoki na rayuwa, duk Musulunci ya yi magana a kansu, kuma manzon Musulunci sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karantar da mu yadda ya kamata abin ya kasance. Domin ba zai yiwu ba mutum ya taɓa suranta za a samu rayuwa ingantacce ba tare da ɗan adam ya samu aminci a abincinsa da abin shansa ba. Idan ɗan adam ba shi da garanti na abin da zai ci, ma'ana ba shi da abinci a gida, ba yi da tabbacin zai samu abinci a gida, ya fita ba tabbas ɗin gidansa za a ɗora abinci ko zai iya kawo abin da za a ci, eh? Ba tabbas ɗin zai iya kawo biyan buƙatan da ake nema a gidansa. To idan har aka samu wannan a rayuwar mutum, to alal haƙiƙa wannan rayuwa nashi yana cikin garari mai girman gaske. Domin a wannan lokacin da al'umma suka zama haka, ya zama wajibi an tatadafar aljuhudu fi muwajahati jami'i zawahir al-ghish, a yi tarayya domin a yaƙi dukkan abin da ya shafi algishu, algus, wal ihtikar da harka na ɓoye abinci. Kuma yanzu muna cikin wannan lokacin. Yanzu muna rayuwa ne a rashin tabbas ɗin abin da za a ci. Mutane kaɗan ne, mutane kaɗan ne suke da garantin cewa za su iya cin abinci in suka waye gari. Na tambayi wata baiwar Allah tana sai da manja, ta ce ai manja ba ciniki. Na ce Allah sarki, yanzu kuwa ai lokacin cinikin manja ne. Sai ta ce to ai yanzu ana neman abin da za a haɗa da manjan ne. Abin da za a haɗa da manjan ne ake nema ba a samu ba, ballantana a nemi manja. Kaga wannan babban matsala ce, musamman ma idan harka na gishu ya shiga cikin al'amari, musamman ma idan mutum ba shi da garantin abinci ko garanti na magani, komi zai iya yi. Allah ya sauwaƙe. A su 'yan kasuwa ko kuma ɗan kasuwa wanda yake da fahimtar addini, to za a iya gane cewa ɗan kasuwa ne nagari ko mai fahimtar addini. Za a ga wanda yake yin sallah, yake yin azumi, za a gane fahimtar addininsa ne a irin amanansa da kuma sadaukarwansa. Idan mutum musulmi ne yana kasuwanci, idan na ce kasuwanci, kada zuciyanka ya tafi kawai ya zuwa ga manya-manyan 'yan kasuwa. Kada ka kalli shafa alhali kai ma kana bumburutu. To duk abin da za a faɗa ya shafi shafa, ya shafi ɗan bumburutun Sabon Ƙaura. Duka hukuncin Allah ɗaya ne, nasiha manzon Allah ne a kansu gaba ɗaya. Ya shafi Ɗangote, ya shafi wanda yake sayar da taliya ko kananzir, menene, ko siga ko kaza kaza, all production na Ɗangote.
A ko ina ne yake, ya shafi duk wani irin ɗan kasuwa. To sai ya zamana addinin Musulunci yana cewa idan ɗan kasuwa yana sallah, yana azumi, yana zakka, to in hakan tana masa tasiri, to za a gane ne a sadakansa da amanansa. Za a ga yana da amana, za a ga kuma yana da sadaukarwa. Idan ba shi da amana, yana ha'inci, yana cutan al'umma, to alama ne na cewa wa'yancan ɗin ma ba a karɓa. Domin kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, rubba sa'imin hazzuhu min siyamihi alju'u wal atash. Ai akwai masu azumi da yawa, amma iya rabansu da suke samu na wannan azumin shine kawai alju'u wal atash, kishin ruwa kawai da yunwa suka ji, amma babu wani abin da is recorded wanda za su amfana da shi a ranar kiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya sake cewa rubba qa'imin, da yawa za a samu waɗanda suke yin ƙiyamun laili, a tashi da daddare a yi ta sallah, amma hazzuhu min qiyamihi as-sahar, rabansa na wannan tsayuwa nashi shine kawai as-sahar, yayi hira da daddare, amma babu wani lada a wajen Allah. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba da labari na ɗaukakan matsayin ɗan kasuwa mai gaskiya, mai amana, da ɗaukakan darajansa. Shi yasa annabin ya kwaɗaitar da 'yan kasuwa wajen yin gaskiya. Don haka nasihan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wurinka, ya kai ɗan kasuwa, ko ma wani irin kasuwanci kake yi, annabi ya ce ka yi gaskiya. Shine nasihan shi na farko a gare ka, shine umarninsa na farko a gare ka. An kawo waya, saboda mai wayan ya bayyana matsala kaza da kaza da kaza, ya gwammace ya sayar, sai ka saya, sai ka ajiye. Sai wani ya zo saya, sai ka ce ga wani waya mai kyau nan, zai dace da kai. Zai ce maka me matsalan? Zai ce ba komi, matsala ne kawai na rayuwa, ana bin shi bashi ne. Kaga ka ɓoye matsalan kenan, ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi ya ce attajiru saduq, mai gaskiya, ɗan kasuwa mai gaskiya, al'amin, amintaccen ɗan kasuwa, to ma'an nabiyina wa siddiqina wa shuhada, za a tashe shi tare da annabawa da siddiƙai da shahidai. Me zai sa ba za a tare shi da su ba, alhali yana hulɗa da mutane suna fama da yunwa, ya buga, ya buga, ya samo, sai ya zo ya karyar ya sayar, mutum da iyalansa suka ci, suka more, suka ji daɗi? Me dai sa ba za a tashe shi da annabawa da siddiƙai ba, ana wahalan man fetur, ya buɗe gidan mansa, ya karayar, ya ba wa mutane? Me zai sa ba za a tashe shi da siddiƙai da annabawa ba, ya siyo mai a gidan mai, ya kawo inda yake station ɗinsa, sell point ɗinsa, inda yake zaunawa ya sayar a matsayinsa na ɗan bumburutu, ya karyar daidai gwargwado, ya ci ƙanƙanin riba, ya ba wa mutane? Annabi ya ce idan ya yi haka, za a tashe tare da annabawa da siddiƙai da shuhada. To idan bai haka ba fa, ya je ya siyo man, ƙila ya samu a 1,000, ya zo ya ce 1,400, ya tsananta ko bai tsananta ba? Lita ɗaya ya tsananta. Me yasa? Saboda kawai tara abin duniya. Mutane sun shiga cikin kunci, sai ce ga daman in yi kuɗi, ni ma na kuntata. In an tambaye shi ya ce ai su shafa ma akwai sauran mai a tankin, su ba su sayar ba ne ba saboda su samu kuɗi. To me bambancin ka da shi? Eh, akwai? Ke sa nasiyan annabi ya shafe shi, ya shafe ka. Ɗan kasuwa, ka sayi buhun shinkafa 22,000 zuwa da biyar, yau ana sai da buhun shinkafa 50,000 misali shanshara, amma duk da haka kana ɓoye da shi, riban bai maka ba. Ka yi dublin ya mara ɗan talaka da talaka ya naɗe cikin ba komi, yana jin bala'in yunwa saboda ka taskance naka.
Saboda ka ɓoye naka. Sannan wani kuma ya yi amfani da wannan daman ne ya yi gishu, ya yi algus, ya sayo manja, ya haɗa shi da taɓo. Taɓo fa, saboda tsaban rashin amana. Taɓo, a dama taɓo, a zuba ruwa a taɓo a dama, in ya zama kuluma sai a ɗiba, sai a zuba a cikin jarkan manja. Dama jarkan manjan bai gama cika ba, bai wuce an sa a cikin kashi huɗu an sa kashi uku ba. Sai a sake zuba sauran a kai, sai a dama, sai ya gan shi da kauri. In an zo soyawa ya je yana wari, sai ruwan ya ƙone, daddagin ƙasan kuma a zuba mata magi da sauransu a ciki a wurɓa. Can sai ka ji kuma after some days or some months ana asibiti. Musamman ma a Afirka, in an je asibitin ƙasa ya taru sai a ce an mishi sammu ne. Ko ba ka ake ba? Ya ce jifa ne, ga ƙasa a cikin shi. Sai a samu wata kaka a ce shi ne ya kama. A samu wata tsohuwa da ba ta da gata a ce mayya ne ita ta kama shi. Idan muka saba karantarwar addinin musulunci za mu shiga hali na ni'yasu, Allah ta'ala ya tsare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar ma duk wani ɗan kasuwa da ya yi gaskiya. Sannan ya tsoratar da su cewa kada su yi ƙarya, kada su yi rantsuwa na ƙarya, in dai har matuƙar sun gaskata Allah, sun gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Majah da Ibn Umar sun ruwaito hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Attajirul amin, ɗan kasuwa amintacce mai amana, as-saduq, kuma mai gaskiya a magana, al-muslim, musulmi na gaskiya, to wannan ɗan kasuwa za a tashe shi ma'a shuhada'i yawmal qiyama, tare da shahidai waɗanda suka yi yaƙi aka kashe su suka yi shahada, za a tashe ku sahunku ɗaya. Kana tsammanin a haka kawai ne za a tashe ku ba tare da kayi gaskiya a kasuwanci ba? Kana ji kana ganin kuɗin za a baka in kai ƙarya, amma sai ka haƙura ka yi gaskiya, in an ga dama a saya, in an ga dama a bari. In kai ƙarya riban zai zama ɗan ƙani, in kai gaskiya riban zai zama da yawa, sai ka zaɓi kai gaskiya a baka ribar halal ɗin kaɗan. Sai Allah ta'ala ya ce to wannan a haɗa shi da su Hamza. Don Allah ka faɗi? Allah ta'ala ya tsare mu. Hakim ibn Hizam, Allah ƙara masa yadda ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, albayyi'ani, masu cinikayya guda biyu, bil khiyari ma lam yatafarraqa, suna da zaɓi matuƙar ba su rabu ba. Fa in sadaqa, idan suka yi gaskiya, wa bayyana, suka yi bayanin kayansu ƙarara ba tare da algus ba, to burika lahuma fi bai'ihima, za a musu albarka a cikin cinikayyansu. Amma wa in katama, idan har suka ɓoye gaskiya, suka yi algus, wa kazaba, suka yi ƙarya a wajen bayani domin a saya, wanda da yawa daga cikin 'yan kasuwanmu aikinsu kenan, da yawa, har kusan 90%, if not more than that, in ma bai sama da kashi 90 cikin 100 ba, wallahi, uqsimu bi rabbil izza, ina rantsuwa da ubangijin buwaya, haka ne 'yan kasuwanmu suke mafiya yawa. Ka je ka samu dillali ka gani, sai ya yi ƙarya 70 saboda ya sai da fili. Idan har suka yi wannan ƙarya, suka ƙi bayyana gaskiya, fa'asa an yarbaha ribhan, zai iya yiwuwa su yi riba. In ji annabi ce za su ci riba. Ka kawo makanike gyara tana jakin, daga ji shi ya san plug ne ya ɗan kwance bai ɗauru ba.
Idan da zai mai da plug ɗin nan ya ɗaure, kuma zai zama normal, amma kai baka sani ba. Sai ce kawo mu ji. In ya je ya je ya dawo, ya kunce wannan, ya kunce wancan, ya cire wannan, ya cire wancan, ya cire wannan, ya cire wancan, duk na ƙarya. Eh? Kafin ya harhaɗa ya harhaɗa, kai kuma in kaga daɗe wanda yake yi, in ka ce nawa ne, sai ce ha ba ma abin da ya sauka ba wani abu. Ya riga ya cuce ka, ya riga ya cuce ka. Wani ma ya cire wani abin wanda kila shi a tunanin shi baka buƙata. Mashin ko mota akwai speedometer. Yawancin speedometer a wurin masu mashin ba wani abu ba ne ba a wurinsu. Sai ya cire cable ɗin speedometer ɗin. Kana tashi can sai ka gane baya yi. Shikenan kuma kasala ya hana ka dawowa wurin shi. Haka ne ko? Sai wani kuma daban in ya zo ya ɗauki speedometer a sayar masa. Annabi ya ce za ka iya tara kuɗi a haka, har ka gina gida a haka, har ka yi aure a haka. To amma me zai faru? Allah ta'ala zai ta da kai tare da Fir'auna da Hamana. ‘Ya'yan da ka haifa kuma ba za su yi albarka ba. Domin me? Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, hadisin Umar ɗan Khattabi, yake cewa summa zakarar rajula as'asa aghbara yamuddu yadayhi ila sama yaqulu ya rabb ya rabb, famat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghuzziya bil harami fa anna yustajabu la. Annabi ya ambaci misalin wani mutum yayi dukun dukun, yayi ƙura, ya ɗaga hannu zuwa sama yana ce ya Allah yi mun kaza, ya Allah ba ni kaza, ya Allah tsare ni da kaza. Amma da aka kalli rayuwan shi sai aka samu mat'amuhu haramun, abincinsa haram ne. In ya zo wurin neman abinci haram yake ci, ya haɗa kaza da kaza, haral da haral, menene. Wa malbasuhu haramun, idan ka dubi tufansa da wannan ribar haram ɗin, da wannan algus ɗin, da wannan ƙaryan ya ɗinka tufan. In ka kalli abincinsa haka, abin shansa haka, gidansa haka, hatta zuri'arsa, ‘ya'yansa ya kawo musu haram ne ya ciyar da su. Annabi ya ce fa anna yustajabu la, to ya za ya ansa ma wannan? Sai ta yi ba za a amsa ba. Allah ya tsare mu. Daga nan sai manzo Allah ya sake cewa wa yumhiqa barakata bai'ihima, Allah sai cire albarka a cikin kasuwancin gaba ɗaya. Ko dai kasuwanci ya ƙi ci gaba, ko Allah kuma ya maka wanda ya fi worse. Wanne ne wanda ya fi worse? Sai a yi ta baka riba, a yi ta baka kuɗi, sai ka zama alhajin birni, sai ka gina gida, sai ka auri mata, sai su ta aihuwa, sai ka aihu mata uku, yara 30, sai kama ka da wancan rashin lafiyan, sai ga hawan jini, diabetes, wace tsiya, dukiya karye, shikenan ya ka zo a tsakiya. Kullum problem kuma ba mafita. Allah ya tsare.